الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ga yau muna 20 ko Rabi'un Thani, 22, 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan 10, 2024. Allah ya samu wani lafiya. Sahih Bukhari, yau muna darasi na 27. Allah ya samu wani lafiya. Idan ba manta ba, mun tsaya a babi na 48 zuwa 50, hadisi na 202, babul masi ala khuffaini ko? Kansa za mu tashi. Babi da ke magana yin shafa alal khuffaini akan hufofi guda biyu. Shine har satin da ya gabata na bayan na ce shi huffi ana kiransa, akwai wanda ake saga shi da aljawrab. Jawrab ɗin nan, kamar yadda na faɗa, wani abu dole ka bar masanan abun ko kuma inda aka yi abu su ba da fasara. Shine asalin su Larabawa suna fasara shi ne da sos ne da muke sakawa a yanzu nan, tunda abu ne kamar kirtani ne dama. Amma akwai asalin wufi da ake yi da fata, akwai wanda ake yi da kirtani. A taƙaice ittifaƙan dai malamai, ko da idan aka duba fatawa na Lajnatu Da'ima a hadisin din duka da an yi ittifaqi, babu laifi, mutum zai iya yin shafa akan sos ɗinsa, babu laifi. Kamar na gaya mana a farko, ni ina daga cikin wanda ba su yarda a shafa akan sos ba, amma komai da fahimta, in ka fahimta to dole kamar fahimta ta ka bi duk inda aka fi fahimta ne. Ina fata na fahimta. To wannan kenan. Babu da ke magana yin shafa akan hufi. حدثنا أصبغ بن فرج المصري عن ابن وهب قال حدثني عمرو قال، عمرو بن حارث ne يوا، قال يتي حدثنا أبو النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمر عن سعد بن أبي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم. Shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu cewa shi alaihi salatu wa salam masaha yayi shafa alal khuffaini akan hufofinsa guda biyu. Wa anna Abdullahi Ibn Umar sa'ala Umar an zalik. Annahu shi Sa'ad ibn Abi Waqqas shi masa yayi shafa ne akan hufofinsa. Shi Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ne ya shafa, ba Annabi ba. Sannan wa anna Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar lokaci kuma yana Iraki, don shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya yi gwamna a Iraki. To shi ne Abdullahi Ibn Umar ya je ya gani ya yi shafa akan hufinsa. To sai sa'ala Umar an dalik, sai ya tambayi Umar, saboda shi din bai san da abun ba. Misali kamar yanzu hadisin nan ba kowanne ba ne muka sani mu din ba. Yan ta ayu a kawo hadisi da ban san da shi ba ko ba ku san da shi ba. Kaga wannan ka lokacin su kenan ba. To shi yana ya rayu da Annabi amma bai san ana shafa akan kufi ba. Shi Abdullahi Ibn Umar. Faqala, da ya tambayi babansa Umar sai ya ce masa na'am, haka yake. Idza haddathaka shay'an Sa'adu anin nabi sallallahu alaihi wasallama fala tas'al anhu ghayrahu. Ka duba fa tsabar tsarkakewa, an yadda da mutum. Umar ya ce masa idan Sa'adu ya gaya maka wani abu daga labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kar ma ka tambayi wani, saboda ya san Sa'adu ba zai yi ƙarya ba. Wa qala Musa ibn Uqbata, shi ma haka Musa shi ma haka ya faɗa. Farakatai shafa akan sos babu laifi. Akhbarani Abu Nadari anna Aba Salmata akhbarahu, ya bashi labari, anna Sa'adan haddathahu, lalle Sa'ad ya bashi labari, faqala ya ce Umar li Abdullahi nawahu. Umar ya gaya wa ɗansa Abdullahi kwatankwace wannan magana, ce masa idan haddathaka shay'an Sa'adu anin nabi, in Sa'adu ya gaya maka wani abu daga annabi ne, to kar ka tambayi kowa. Saboda menene? Saboda gaskiyansa da lamarinsa. To don haka wannan ya nuna mana babu laifin safa akan huffofi guda biyu, shine ake fasata shi da sos ko da wani sos. Muddi idan ya cika sharaɗin na kuffi, to babu laifi, za a iya yin shi shafa a kansa. حدثنا عمرو بن خالد الحراني قال حدثنا الليث عن بن سعيد عن سعد بن إبراهيم عن نافع بن جبير عن عروة بن مغيرة عن أبيه مغيرة بن شعبة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga shi Mughira ibn Shuba, shi kuma daga ma'aiki alaihi salatu wa salam, annabi cewa shi kharaja li hajati man sallama, ya fito don biyan bukatansa a yaƙin Tabuka a bayan sallan asuba. Fattaba'ahu Mughira, Mughira sai ya bi shi bi idawatin, da salka, fiha, a ciki ma akwai ruwa. Idawa jaka ne da kai yin ta da fata, shi ne ake ɗansa da idawatan, shine salka. Fiha ma akwai ruwa. Fasabba alaihi, sai ya kurara ruwa akai. Hina faraga, yayin da ya gama, min hajati, daga biyan bukatansa. Fatawadda, yayi alwala, sannan wa masa, yayi shafa alal kufa da kan hufofinsa guda biyu. Dama abin da ake buƙata kenan. A taƙaice yadda ake yin shafa akan hufi da sun samu, sai ka je ka biya bukatanka, ka gama tsarki, ka zo ka yi alwala, ka saka shi. To idan wata sallah ta zo, to ba sai ka cire shi ba. In ka yi alwala sai ka shafa a kansa. Ina fata ana fahimta. Sai dai yanayin shafan ne aka samu saɓani. Yadda ya zo a hadisi, ana shafa ne a sama kawai, hadisi ingantacce kenan. Amma akwai wasu hadisai da ya zo ana shafan sama da ƙasa, wadda Malikiyar suka ɗauko duka wannan babu laifi a kansa. Amma sannan alaika cewa law kana addinu bi ra'ayi, da addini ana yin sa da ra'ayinka ne kawai, da shafan ƙasan kufin ya fi akan samansa. Shi Ali kenan haka suka tafi, su suka tafi. To amma ko su hadisai masu rauni wanda idan aka haɗa su, wasu malamai suka ce suna samun ƙarfi da juna. To shi yasa Malikiya suka yi amfani da su wajen za ka yi shafa sama da ƙasa. Amma idan kai shafan saman kaɗai babu laifi, ba kai laifi ba. Idan kai sama da ƙasa ba duka ba kai laifi ba. Ina fata na fahimta ko? To wannan kenan. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن جعفر ابن عمرو بن أمية الضمري أن أباه أخبر عليه، بابان سيا باشي لاباري أنه cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama yamsau, yana shafa, alal kuffaini, akan hufofinsa guda biyu. Kaga wannan yana ƙara ƙarfa mana sallama yana yin shafa akan hufofi, to babu laifin mutum ya shafa akan hufofinsa ɗin. Wa tabahu Harbu ibn Shaddad wa Abana ibn Yahya, duk sun bi shi akan wannan. Wannan shine mutaba'atul qasira, wanda shi kuma kamar da na gaya mana, idan ba musalawar mutum ya karanta shi ba, ba za ka iya gane mutaba wane ya bi wane ya bi wane, wane ya bi wane. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الأوزاعي عن يحيى عن أبي سلمة عن جعفر بن عمرو عن أبي دقى بابان قال يشي رأيت النبي صلى الله عليه وسلم، ناقة النبي صلى الله عليه وسلم، يمسو، ينا yin shafa، ala imamati, akan rawaninsa, wa khufai, da hufofinsa, ma'ana wajen alwala. In yayi alwala yana shafa ne akan rawaninsa. Wasu suka ce a'a, yana shafa ne a goshin sannan sai ya hada da shi rawanin. Duk wanda ka ɗauka babu laifi a kansa. Wata ba'atan Ma'marun an Yahya an Abi Salmata an Amrin qala ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma ka ya kawo wannan labari. Babun idza adkhala rijlaihi wa huma tahiratani. Babi da ke magana idan mutum ya saka kafofinsa guda biyu a cikin kuffi suna da tsarki, sannan sai wani sallah ya gabato, sai ka cire ka wanke ko kuma a'a? To shine za mu duba yanzu. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن عامر عن عروة بن مغيرة عن أبيه دقا بابانسا مغيرة بن شعبة قال يشي كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر.
Ban gushe ba ko kuma na kasance ina tare da sallallahu sallama a cikin tafiya. Fa ahwaitu, sai na durkusa ko kuma sai na sulmaya, li'anziya kufai, don in cire masa hufofinsa. Ma'ana ya ga annabi sallama yana alwala, shi ma a yaƙin Tabukan ne. Daga annabi yana alwala sai ya sunkuya don ya cire wa annabi sallama hufofinsa saboda annabi ya wanke kafansa. Wa kalmar sallah yake ce masa da kuma ka bar su, fa inni ni adkhaltuhuma, na saka su ne suna da tsarki. Annabi sallama sai ya shafa a kansu. To kaga kenan kamar yadda na gaya mana a farko, in dai sharaɗin sa in kai alwala cikakke ka saka hufinka, misali kamar yanzu sai sallan isha ya zo zaka sake alwala, to ba sai ka cire su ba, sai ka shafa a kansu. To wannan kenan. Babun mallam yatawadda min lahami shatin wa sawiq. Babu da ke magana wanda bai yi alwala ba saboda ya ci naman ƙaramin dabba wa sawiq ko kuma soyayyen gari. Asalin sawiq, Laraba suna hada alkama wato da dangin irin su alkama sai su soya waje ɗaya. Idan suka tashi sai su saka a ruwa sai su yi amfani kamar yadda ake amfani da garin kwaki. To suna wannan. To shine menene hukuncinsa wanda ya ci irin wannan bai wanke kafansa ba? To shatu kuma abinda dabbobi guda biyu ake nufi da shatu, ƙananan dabbobi guda biyu, akuya ko tinkiya ko raguna, su ne ake nufi da shatu, ƙananan dabbobi, don su suna da sunan su a larabce, ma'azu da danu. In ka ce ma'azu to ya zama akuyoyi ne, danu kuma ya tinkiyo ko raguna duk sun shiga ciki. To kaga idan aka ce shatu lam shatu, to duk wani ƙaramin dabba da irin wanda suke da kafa huɗu to sun shiga ciki. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل، lalle ma yake sallallahu alaihi wasallam ya ci wato katifa shatin, wato kafaɗan dabba, ƙaramin dabba. Summa salla, sannan yayi sallah bai sake alwala ba, wala mai tawadda. Kaga wanda yake nuna mana ko nama da abin da kace ka kurkuri ba kai ka kawai, wannan babu laifi a kansa. حدثني يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني جعفر بن عمرو ابن أمية أن أباه أخبره، للي بابا سيباشي الأباري أنه تشواشي رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا صلى الله عليه وسلم، يحتز، يا ينكي، من كتف شاة، wato da kafaɗan dabba. Yahtazzu, asalin yahtazzu mun motsawa ne, tatazzu ka annaha jannun, ko an ga mace tana mommotsawa ko, to kaga wannan mommotsawa ne. To ita kalma kullum muna magana, duk inda kalman ta zo, akwai wasu kalmomi muna magana kullum su ba sa iya fasarta kansu, abun da yake gaba ko baya shi yake fasarta su. To wannan ma tana ciki. Asalin yahtazzu motsawa ne, to nan kuma yankewa ne ake nufi. Ka gani? To shi yasa harshen Larabci ta fi kowane harshe yalwatattun kalmomi. Duk inda ka saka kalman to ta iya ta canja ma'ana. Yanzu ba za ka ce ya tazzu yana mammotsa kafadan ƙaramin dabba ba. Ya tazzu asalin ya riga ya yanke kafadan dabba yana ci, ya riga ya gama yankewa ba. To don haka kaga in ka zo in ka saka ɓangaren dabbobi kwa shine motsawa. Tatazu dabban tana mammotsawa, tana mammotsawa. To amma idan kuma ka ɗauko wajen ɓangaren abun yanka, nan ma yana iya ɗaukawa. To don haka yahtazzu min katafi shatin, man sallama ma'aiki ya yanke wato kafadar dabba ta gaba. Fadu'iya ila salati, sai Bilal ya kira shi ya ce masa lokacin sallah ya yi. Fa alqa sikin, sannan sai ya yasar da wannan wukan a sikin, ya yasar da shi. Fa sallah, yayi sallah bai sake alwala ba. Kaga yake nuna mana, ya nuna maka a sai ya ga yanke shi da wuka. To ka gani, to wannan kenan. Wasu suka ce a'a, ai ya kama ne yana ƙoƙarin yanka ya mummotsa ne. Ina fata na fata ana ganewa ko. To don haka amma maganar da yafi inganci ya riga ya yanka, wata ruwa ma ya zo har ya sa a bakinsa. To don haka wannan shine kenan yake nuna mana larabci suna da yalwatattun kalmomi. Yanzu a taƙaice a nan kam zaka ce yahtazzu, ya riga ya yanke, ya yanka abun nan kafaɗan dabba, ya fara ci. Faduya sai ka kira shi zuwa ga sallah kawai sai ya Wurgar da wannan wukar, sai je sallah, bai sake alwala ba. To kaga a taƙaice wannan ba za ka sake alwala ba, sannan ba za ka iya kurkuren bakinka. Babun man mammama min as-sawiqi wa lam yatawadda. Babi ne wanda yake wanda ya kurkuri bakinsa daga asalin soyayyen wannan garin da muka yi magana a kansa, sannan bai sake alwala ba. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف ya bani labari, kala ce أخبرنا مالك، مالك ya bani labari. Don shi Abdullahi ibn Yusuf, in kuka duba ba a raba shi da Malik, don kawunsa ne, kawun Imam Malik da Abdullahi ibn Yusuf kawunsa ne. Duk inda ka gani, da wuya ka gani baka ga Abdullahi ibn Yusuf baka ga Malik ba, saboda kawunsa ne. A wajensa din yayi karatu. To shi yasa kullum yana magana ga yace Abdullahi ibn Yusuf ya ce maka akhbarani maka kuma an Malik, an Yahya ibn Sa'id, an Bushair ibn Yasar maula Bani Harisata, anna Suwaida ibn Nu'man akhbara, ya bashi labari, annahu cewa shi kharaja, ya fito, ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ama Khaybara, ya fito sallama a lokacin wato shekaran Khaybar, shekaran da aka yi wato fada a garin Khaybara. Don Khaybaran nan sunan wani mutum, mutanen Amalikawa ne fa, sunan mutum ne. Wato da ya zo kaman anguwa Mai Rawani, ba sunan mutum ba ne, aka ce Mai Rawani, Allah ya ji kansa da rama, ya rasu ko. To don haka wani lokaci zaka ga wani guri wani sunan mutum ne. To Khaybar nan sunan mutum ne. Mutane daga tun lokacin Amalikawa da suka rusa Kaba, to sun zauna a can. Khaibar shi ya fara kafa wannan garin. Don haka za mu je garin Khaibar, shi kenan sai sunan ya zauna. Ama Khaibara, shekara da aka yi wannan ta yaƙin Khaibara, hatta idza kanu bisaba, sai da suka kasance a garin da ake kiransa wato Asaba. Wahiya, wannan garin kuma adna Khaibara, yana nan kusa da Khaibara. Fasallar asra, man sallama ya sallar la'asar, summa da asar nan ya gida bil azwadi, a kawo duk wani guzuri saboda su ci. Falam yu'ta, ba abun da aka zo da shi illa bi sawiqi, sai da wannan soyayyen garin da shi kawai aka zo, babu komai. Fa amara bin sallama yayi umurni a kawo, fa surriya, sai aka yi burabusko da shi. Surriya burabusko ne, da Fulanci muna kiran san gusum mari. Wannan din gusum mari ne, eh. To shine haka muke da Fulanci, gusum mari muke kiran shi. Don karatu na ce mana Hausa ina juya shi kai, amma duk gaba da Fulanci na yi su. Hausa dai ƙoƙari ne kawai ne muka yi lankwasa karatu, amma da wani zai sa Bukhari da Fulanci haka na fi so, don karatu ni ma zai fita yadda nake buƙata. Don fa surriya, sai aka yi burabusko da shi. Fa akala Rasul sallama, ya ce wa akalna, sai muka ci. Sun makama, sannan ya tashi, sun makama, sannan ya miƙe, ila maghrib, zuwa ga sallan magariba. Fa maka sai ya kurkure baki, ba wanda ma sai muka kurkure baki mu, sannan sai muka yi sallah, ba mu sake alwala ba. Kaga yake nuna mana idan ka ci abinci babu laifi ka kurkure baki, sai ka je ka yi sallah. Babun halu mamid min labani, shin ana iya yin kurkuren baki saboda na akwai hadisi ɗaya ni a nan ba a kawo min shi ba. Akwai tabbas. Haddasana Azbagu ko haka na gani yawa. Haddasana Azbagu qala akhbarana Ibn Wahab qala akhbarani Amru an Bukair an Quraib an Maimunata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, akala indaha katifan sallama, wato ya ce kafadan dabba, thumma salla, sannan ya alwala, sannan summa salla, sannan ya sallah, bai sake alwala ba. To wannan kenan. Kaga duk dai yana ƙara ƙarfafa mana ne babu laifi haka. Sai babun hal yumalmidu min al-labani, shin ana iya kurkuren baki don wato an sha nono? Wasu kuma suka ce hal tabbatarwa ne, don abin da zai nuna maka wani lokaci ba Buhari idan abun bai tabbata sosai a wajensa ba, ko ya kawo abu da singatul tamridi, kamar yadda ya kawo babin imani, hadisi ne cikakke wajen Sunan Abi Dawud da saura, amma sai ya ce man nakaha lillahi man ada lillahi. Haka Buhari ya kawo, bai kawo hadisin gaba ɗaya ba. Ya ce wanda ya ba da don Allah, ya aurar don Allah, imaninsa ya cika, saboda sanadin bai yarda da sanadin ba. Amma idan ka je wajen Abu Dawud za ka samu hadisin cikakke ne, hadisin cikakke ne. To don haka a nan kuma da ya kawo da hal, shin Kaga tambaya ne, amma anan hadisin na gaba zai nuna maka sannan Annabi sallama yayi. Kaga tunda Annabi yayi ko nan kuma kaga ba zai nuna, ba zai kawo magana da hal ba, tabbatarwa ne. Ana kurkuran baki saboda idan mutum ya sha nono. حدثنا يحيى بن بكير وقتيبة بن سعيد قال سكتي حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شرب لبن وسلم للي يا شانونو فمضمض sannan kuma ya kurkuri bakinsa. Wa qala, sai ce inna lahu dasaman, lalle nono yana da dakashi, dasaman. Tabahu Yunusu wa Salih ibn Kaisana an az-Zuhri, su madun sun bi wannan ruwaya. A daga zai mutum ya sha nono babu laifi mutum ya kurkuri bakinsa, babu laifi, ko irin fura hakan nan. Babul wudu'i minan naumi, babi da ke magana akan alwala minan naumi idan mutum ya tashi daga bacci. Ko kuma idan mutum ya yi bacci ya yi alwala sai ya yi bacci, ko kuma ya yi gengedi, ya zai yi? Wa man lam yara minan nasati wan nasataini, akwai wanda ba su gani ba ko kuma ba su tabbatar ba idan mutum ya yi gengedi dan ɗaya ko biyu haka, kayi ka tashi, kayi ka tashi, a yi haka nati, ko kuma mutum ya yi gengadin har yana buga kansa, shine hafkati da Larabci, shi din ya fi ƙarfin gengedi din sosai wudu'an. Wasu ka ce to wannan ba sai ka alwala ba. Hafkati shine gengadin mai ɗan nauyi kaɗan. To na asali kuma shine asalin gengedi. To yaya za yi alwala? Wasu suna gani ba sai an yi alwala ba saboda hadisai da suka tabbata da yawa, shi yasa. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام عن أبيه عن عائشة، دقى عائشة ما ترى صلى الله عليه وسلم، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، مثلا yake cewa idza na'asa ahadukum, idan ɗayan ku yana gengedi, wa huwa yusalli, alhali kuma yana sallah, falyarqut, ya bar wannan sallan ya zo yayi baccin sa, ma'ana idan sallan dare ne, hatta ya saba anhu nawm, har sai wannan nauyin baccin ya tafi ya bar shi. Fa inna ahadakum, saboda ɗayan ku idan sallan yana sallah, wa huwa na'isun, yana gengedawa, la yadri, bai sani ba, la'allahu wataqil ya safir, ya nemi gafaran Allah, fa yasubbu nafsi, sai ya zagi kansa. Wasu kan suka ce ko kuma ya cutar da kansa, kana din in ka kuskure harafi kaga masifa zai iya komawa ga mutum. To wannan kenan, duk wanda ya tashi in za ka yi sallah kana gangari, to haka ya kamata ka yi, sai ka bar abun naka sai ka yi baccin ka. To حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا نعس أحدكم، إذا ɗayanku yana gengedi, fi salati, a sallah, falyanam, ya takaita sallan, ba yayi bacci ba fa mana. To shine na gaya mana karatun Bukhari yadda yake, falyanam, ai zaka ce yayi bacci ko? To hatta ya alama ma ya karanta, sai ya sa abu da zai karanta. To ya zai kuma yayi bacci ya sa abu da zai karanta? Eh, to don haka falyanam a ruwaya na Asili da Ibnu Asakir, don ruwa Bukhari yana da ruwaya daban-daban 25. Bukhari nan dai yanzu sharha na Fathul Bari ba irin Bukhari da muke da shi nan ba, da shi aka yi sharhan ba. Akwai ruwayan Asili, akwai ruwayan Harawiyu, akwai ruwayan Ibnu Asakir, duka duka fa a wannan din kawai. To shi yasa ma zaka ga wata wani zaka ga a Bukhari ne ka zaka wani za a kawo ha'un, shine aka ce alha'u lil Harawi, asalil Asili. Sa kuma lokacin yana zuwa sa hadisi ya inganta ne, amma inda Bukhari yana nuna na ruwayan Asili ne, akwai ainihin na Ibnu Asakir shi ma akwai. To don haka kowa da yadda ya ruwaito. Yanzu shi Bukhari ga yadda ya ruwaito, ya ce idza na'asa ahadukum fi salati, in ɗayan ku yana gengedi a sallah, falyanam, yayi bacci har sai ya san abu da zai karatu. Kuma mutum yayi bacci kuma ya san abu da zai karatu, tambayan ku nake. Eh.
Sai kamar yadda ruwan ta kawo cewa bacci sai ya bacci aka sai ba sai ba.
To kaga nan kuma daban.
In ka kama sallah, in za ka yi bacci sai ka yi baccinka. Kaga in ka yi bacci kam ka tashi, kaga za ka yi karatu ko? Kaga wannan babu laifi. To wannan kuwa falyanam, in kai sai ka yi bacci hatta ta alama. Yanzu abun da yake rikitar abu ne hatta ya alama din, har sai ya san. Wasu kuma suka ce a hatta ya alama, har sai ya farka ya sa abun da zai karatu a kansa. Ka gane ko? To amma ruwayan da ya fi inganci guda biyu ne. Falata jawwas, in ka tashi din ka takaita, ka san abin da zai kai karatu, sai ka je ka yi baccinka ɗaya, ko kuma a'a, ka je ka yi baccin kawai gaba ɗaya, sai baccin ya tafi sai ka zo ka yi sallar. Ina fata na fahimta ko? Amma ruwayan asili shi ya fi ƙarfi da ya dace da wannan fasara na wannan ɗin. Idan kuma ka tafi fasara na baya, ka je ka yi bacci, nan ma zai iya ɗauka. In kada za ka yi sallah kana gengedi, to falyana, ya je ya yi bacci. Kaga ya tafi. Sha zama ka hadisai dole in ka haɗa zai fita yadda ake buƙata. Ko idan nasa ahadukum fi salati, ya tsaya daga cikin sallah yana gengedi, falyatajawwaz, shi ma ya takaita shi. Kaga duka ruwa ya zo, sai ya takaita shi, ya takaita, ya san abu da zai karatu, ya je abun nan nasa. Ina fata na fahimta ko? To don haka wannan haɗin ya yi daidai. Idan ka haɗa shi da na baya, to ka bar sallan ka je ka yi bacci direct. Ya idan kuma ka za ka haɗa shi da ruwaya na asili, nan kuma sai ka takaita sallar. Eh, sai ka je ka yi baccin nan ma. In ka takaita sai ka je ka yi bacci sai ka sa abun da za ka yi karatu a kansa. To haka Allah ya sa mu dace. To don haka ya ce idza na'asa ahadukum fi salati, mutum yana gangadi a cikin sallah, falyanam, ko ya je yayi bacci sai gangadin ya tafi ya je yayi sallah, haka ake buƙata. Ko kuma falyatajawwaz, ya takaita wannan sallar ta sai je yayi bacci, yayi shi sai ya takaita sai je yayi bacci, hatta ya alama, har sai ya san ma ya karo abu da zai karanta. Babul wudu'i min gairi hadathin, babi da ke magana akan alwala ba tare da alwalan mutum ya warware ba. Za ka yi kai alwala ba tare da alwalan ka ya warware ba, kuma za ka kana da dama da alwalan ka din kai salloli ko guda biyar, babu laifi. Kamar irin su Abu Hanifa sun ce alwalan da yi sallan mangariba da shi yake sallan asuba har shekara 40. Eh, shekara 40 in yi sallan mangariba dai, to da wannan alwalan har asuba sai da kai shekara 40 yana haka. To ka za ka gane kenan sai ba sa bacci, baya baccin dare kenan. Da haka ban san ko akwai wanda zai gwada mana nan mu samu buga tarihi a nan. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عمرو بن عامر قال سمعت أنسا، ناجي أنس. Sai aka kawo wani hawun ko? To hawun fasaransa kusan guda uku. Akwai hawun na tawilu sanadi ila sanadi, ma'ana zai canja maka wannan sanadi, ma'ana hadisi yana da sanadi guda biyu. Sannan akwai ha'un na ingancin hadith ake nufi, akwai wannan ana iya kawo da wannan, amma a nan in ya kawo ha a nan to ana nufin canja isnadi ne. Akwai ha'un kuma idan ya zo ruwa lil Hamawi ne, nan mafa akwai duka. To ina so ka gane ne kowa da yadda ake ramzinsa. Yanzu kaman a Jami'u Sagir na Imam Suyuti, yadda ya rubuta littafin din, ya ce maka yake cewa almimu lil muslimu yushiru wa qad yusharu Bukhari bil kha'i wa hali Ibn Majah, har ya kawo har ya gama su gaba ɗaya yadda ya kawo kenan, kowanne da yadda yake bugata. Yanzu in a can ne a Jami'u Sagir ne ka zo ka samu haka, to ba canza sanadi ake nufi ba. Idan ka samu ta'un a can, ba kitabu ake nufi ba, a ta Tirmizi ne. Idan ka samu mimun haka kawai ya bari a ƙarshen, Muslim yake nufi. In ka samu kha'un a can, Bukhari ne yake nufi. Idan ka samu ha'un babba, Bayhaqi ne yake nufi. In ka samu mimun da hamza, Ibnu Majah ne yake nufi. To kowa da yadda yake bugawa. To amma Bukhari, inda Bukhari ka samu wannan, to canja sanadi ne zuwa sanadi. Ai kamar irin su akhbarana da haddasana da haddasani, wasu sai su kawo maka ana. Eh, yanzu kamar ba muna karanta haddasana ba, sai a kawo ana Muhammad, ana Sufyan za a kawo. Eh, haka ake kawowa saboda takaitawa ne. To in baka karanta wancan ba sai ka ce to sai ka zo kana cewa ana ana ana, a ce to ya ko ya zo da ana ana kuma, kaga nan kuma daban kenan. Ina fata ana fahimta ko?
Suka ce waqtasaru haddathana bi khaddina, haka sun takaita haddathana da rubutu na. To idan ka ce sana sani ala ana, shi ma akwai zawa suna kawo sana, shi kuma haddasana ne. Ana kawo sani haddasani ne, ana kawo ana shi kuma akbarana ne. Idan ka ƙara alifin ya zama ana, ya zama akbarana ne, ya bar maganan haddasana. In ka kawo na kawai nan kuma yana nufin haddasana ne. Makaman shiga hadisi ne suna da yawa fa. To don haka haka kenan, kowa da yadda yake ruwaitowa. A taƙaice hauna nan ɗin nan canza sanadi din da ka same shi a Bukhari, to ga sanadi na biyu zai kawo maka banda sanadi na farko. A sanadi na biyu ya ce kala ya ce wa haddathana Musaddad ibn Musarhad kala ya ce haddathana Yahya an Sufyan, kaga duka daga Sufyan din. Kala ya ce wa haddathani Amr ibn Amir an Anas, duka kuma daga Anas din ne, amma an samu daga Musaddad daga Yahya din shine wanda babu a can. Kala ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatawadda, yana alwala inda kulli salatin, dukkan kowace sallah yana alwala, ko da ta sa bai warware ba. Kuntu, sai na ce kaifa kuntum tasana, ya kuke aikatawa? Kala ya ce yujzu ahaduna alwudu'a ma lam yuhdith, yana wadatar da ɗayan mu muddin alwalansa bai warware ba. Eh, ma'ana idan kai ba dole sai ka sake alwalan kowane sallah ba, yana isar musu. Kaga ya tambaya kenan. A sai kenan kana da dama ka zauna da alwalan ka din kai salloli din gaba ɗaya, sannan kuma kana da dama ko da alwalan bai warware ba ka sake alwala, duka wannan babu laifi a kansa. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني يحيى بن سعيد قال أخبرني بشير ابن يسار قال يتي أخبرني سويد بن نعمان قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام خيبر. Yace mun fito tare da Ma'aiki sallama wato a shekaran yaƙin Khaibara. Hatta idza kunna bis sa'aba, sai da muka iso wato a sa'aba kusa da Khaibara. Sallallahu sallama asar sallama mana sallan asar. Falamma salla, yayin da yayi sallah da a sai ya kira bil aqimati, a kawo abun abinci. Falam yuta, ba abun da aka kawo illa bisawiqi, sai da soyayyen gari. Idan ba ku manta a can kuma ya ce bil azwadi ko yanzu ina so mu yi tafiya karatun da fahimta. Dama kuɗi nuna mana akwai ruwayan karatu da lafazi. Kaga lafazi ne ya ce ko a kawo guzuri, to me yake a cikin guzurin? Ai abincin ne. To nan kuma ya ce a kawo abinci, kaga nan ma duka guzuri ne, ba abun da aka kawo sai wannan. To kuma duka hadisin ɗaya ne, amma kowa da yadda ya ruwaito. Ina fata na fahimta ko. To shi yasa nake buƙata duk mai koyon karatun hadisi to mutum ya dinga yana lura da irin wannan. Kar ka ce to ga a nan ga a can, babu, duk abu ɗaya ne, amma in ka kula ma'anansa kusan ɗaya. An nemo guzuri, guzurin abinci aka yi, nan kuma ya ce a kawo abinci, nan kuma mun kawo guzuri mu, duka abu ɗaya ne. Yace ba abun da aka kawo sai wannan bisawik. Fa akalna, sai muka ci, wa sharibna, sai muka sha. E, kaga akwai bambanci can. Can suka ce fasurriya, sai aka yi burabusko da shi aka ci. To nan kuma a sai bayan an yi burabuskon, dama asalin sawik shi din ana kwaba shi da ruwa ne dama, ba sai ya zama kaman burabusko ba. To haka din, to nan kuma ya nuna an raba abun biyu, an yi tuwo, an yi abun nan da shi, an yi burabusko da sannan kuma an yi shi ruwa ana sha. Duka wannan babu laifi a kansa. E, kaga shi yadda ya gani kenan. Watakila wanda ya rubuto na farkon shi burabuskon ka idon ya gane masa, ko ba haka ba ne? To wannan shi kuma ya ga duka guda biyu an hada. E, thumma qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-maghrib, maka ya tashi kaje sallan magariba, faman mada, ya kurkuri baki, thumma salla, sannan sai thumma sallana, sannan sai ya mana sallan magariba. Wala mai tawadda, bai sake alwala ba. To wannan kenan duka dai ya take zai nuna mana babu laifi inda aka ce abinci a kurkure baki kawai. Babun min al-kaba'ir, babu yana daga cikin manyan manyan laifuffuka. Allah ya satira min baulihi, ga wanda bai buya ba sanda yake bawali. Kowa zai iya ya cire wannan sai ya fitsari inda ake ganin sa. Idan aka ce maka kaba'ir, shine irin zunubin wanda da wuya Allah ya yafe shi, sai dai don Allah ya lulluɓe mutum da rahamarsa, shine kaba'ir, wanda shi yana nema ne kai tsaye kai ka nemi gafaran Allah. To yana daga cikin wannan kaba'irai manya manyan din Wato Allah ya satiru min baulihi, ga wanda bai ɓuya ba sanda yake fitsari, zai cire jelarsa duk inda ya ga guri kawai ya zauna, kwana ganin sa babu laifi. To wannan laifi ne. حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن ابن عباس قال مر النبي صلى الله عليه وسلم، أن سلم يا wuce bihaidin, wato da wani shinge, min hidani ba daga cikin shinguna na garin Madina, au Makka ko kuma Makka. Fasami'a sauta, sai ya ji kara, insanai ne, mutane guda biyu, yu'azzabani, ana musu azaba, fi quburihima, a cikin kaburburansu. Faqala ban sallallahu alaihi wasallam ke cewa yu'azzabani, ana musu azaba, fa ma yu'azzabani fi kabir, amma fa ba a musu azaba a ganin su a babban laifi, su a ganin su fa. Kaga ma akwai mali shay'in, akwai ma mausuli, akwai ma masdariya, amma yanda ma ɗin nan li shay'in ne. Wa ma azabani fa, su ba su gani kaman wani abu ba ne su suke gani. Yanzu haka yanzu wani ya zo nan ya ce yana fitsari kaman ba wani abun kirki ba, ai wannan kan babu laifi, ko ba ka ba ne? To shine wa ma azabani fi kabir, su a ganin su ba a musu azaba akan babban laifi. To a sai ko wannan din babban laifi ne. To sun makara, sannan ya ce bala, ba haka al'amarin yake ba, ko kuwa bala, haka al'amarin yake. Kana ahaduhuma, lalle ɗayansu ya kasance, la yastatiru min bawlihi, baya ɓuya daga bawalinsa. Wa kana al-akhar, ɗaya shi kuma, yamshi bin namima, shi kuma yana yawo ne da gulma. Aiki su guda biyu kenan. Wanda baya abun nan fitsari, wannan kuma yana yawo da gulma, haɗa faɗa, ya ji maganan kai kaiwa ne, ya ji maganan kai kaiwa ne, shi kuma bai da wani aiki sai iri wannan. To haka ne. To duka wannan abubuwan duka guda biyu laifi. Akwai wata ruwa ma da yake zuwa masala yake cewa nazzihu min al-bawli fa inna amatu azab al-qabri minhu. Masala yake cewa ku diga kuna tsarkakewa sosai game da bawali, saboda mafi azaban kabari daga bawali ne. Akwai ruwayan din daban-daban daban-daban haka. To don haka wannan shi ya kamata mutum ya lura. Summa da asa masala ya kira bi jaridatin, a kawo masa kaba. A wata ruwaya ɗan yama, ruwaya na Muslim kenan. Fa kasa sallama, sai ya tsaga ta biyu, kasarta ne tsago guda biyu. Fa wada, sai man sallama ya zo ya aje, ala kulli kabri, akan kowace kabari, minhuma, daga ciki, kisratan, abunda tsago ɗaya. Ila lau, saka ce masa ya Rasulullah, lima fa'alta, saboda me ka aikata? Kala, ya ce la'allahu, wataƙila, an yukhaffifa anhuma, za a yaye musu azaba muddin bai bushe ba. Da suka ce la'allahu, tabbas haƙiƙa, an yi khaffafa anhuma, za a yaye musu azaba muddin wannan abu bai bushe ba, amma in ya bushe to za su koma zuwa ga wannan azabar tasu. Au ko kuma suka ce har sai abun din ya bushe duka. Ina fata na fahimta ko? Ɗaya kenan. To game da wa ma yu'azzabani, kaga na mana yadda ma din yake. To kana dama kuma ka ce wa ma yu'azzabani fi kabir din, ba a musu azaba akan babban laifi. Ina fata ana fahimta. To don haka duk yadda ka ɗauka fasaran ɗin zai iya fita. Babu ma ja'a fi ghaslil bauli, babu abun da ya zo wajen wanke bawali. Qala nabi sallallahu alaihi wasallama li sahibil kabari, annabi sallama yayi magana ga ma'abotan kaburburan nan guda biyu. Kana, shi ya kasance, la yastatiru min bauli, bai buya in yana bawali. Walam yadhkur siwa baulin nas, masala bai faɗi ko ba sai dai bawalin mutane ne kawai, don mutane ne ake magana akan su. Ma'ana bai faɗi ko bawalin dabba ba, a'a, na mutane ne yake magana. Ma'ana mutum baya buya ga idon jama'a, ko yana kai zai zauna ya fitsarin sa. حدثنا يعقوب ابن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل ابن إبراهيم قال حدثني روح ابن قاسم قال حدثني عطاء ابن أبي ميمونة عن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا تبرز لحاجته، من سلم إذن يفتو لحاجته saboda biyan bukatansa, ataituhu, ina zo masa, bima'in, da ruwa, fa yaksilu fihi, sai wato ya wanke a ciki saboda ya biya bukatansa. Asalin tabarraza fita bayan gari ne. At-tabarru shine fita bayan gari. Mutum ya fita bayan gari ya je ya biya bukatansa.
Babun wanda babu tarjama a kansa. Tsakanin biyu ɗaya, idan ya kawo ce maka babun ba tare da wani tarjama ba, bai samu abu da zai kawo a gurin ba, ko kuwa babu yana munasaba da abun da aka wuce. Hanyoyin guda biyu yake kawo irin wannan. To shi zai ce maka babun, sai ce maka haddasana Muhammad ibn Musanna قال حدثنا محمد بن حازم قال حدثنا الأعمش عن مجاهد عن داوود عن ابن عباس قال. Kaga da Mujahid da Dawud zama su ne ɗalibai Ibn Abbas sanannu, musamman ma Mujahid ibn Jabr. An ce kusan sau 36 yana mai da fassarar Qur'ani a gabansa, shi Mujahid ibn Jabr. Bakin mutum ne fa, bakin mutum ne, ba farin mutum ba ne. Don bayan sahabbai kam an ce ba san wanda suka yi wa hadisai hidima kamar baƙaƙen fata ba. Idan ka duba littafin nan Muqaddima na Ibn Salah, ka duba littafin na hadisi ne, idan ka duba ƙarshe za ka ga yadda aka kawo irin mutanen sosai. Bukhari ma ba baƙin, ba farin, ba balarabe ba ne, baƙin mutum ne. Bukhari da muke karanta littafinsa, Muslim din ma haka yake. Ina fata na fahimta. To da haka baƙaƙe muna da wani daraja ta musamman ba. Allah ya sa mu dace. Kala ya ce marar Nabi sallallahu alaihi wasallama bi qabr sallama, ya wuce kaburbura guda biyu. Fa kala ya ce, kaga kenan babun fasaransa ne a baya bila tarjuma ko, innahu ma cewa wa'annan mutanen la yu'azzabani, ana musu azaba, wa ma yu'azzabani fi kabir, amma ba musu azaba akan babban abu. Amma kuma sai aka ƙirga abun daga cikin kaba'ir yadda Buhari ya kawo. Sai ce amma ahaduhuma, amma ɗayansu, fakana ya kasance la satur min al-bawli, in yana fitsari bai buya. Wa amma al-akhar cewa fakana yamshi bin namima, yana yawo da gulma ne da hada fada anguwa. Summa akhadha masalan, ya ɗauki jaridatan rarbatan, danyen kaba, fa shaqqaha, sai ya tsaga ta nisfaini, kashi biyu, fangaraza, sai ya dasa kowane kabari da ɗaya. Yanzu a ta ya ce kisratan yayi ko yayi yaga ta biyu, nan ko fa shaqqa, wannan shine asalin tsagawa kenan. To kaga duka kusan ɗaya, da shaqqa da kisra kusan duka abu ɗaya ne, amma wannan shi yafi fita. Fangaraza, sannan sai ya dasa. A can kuma ya ce fa wada'a, kaga a can ajewa yayi, yanzu kuma fangaraza, nan kuma sai ya dasa. Sai kulli kabarin, kowace kabari sai ya dasa da ɗaya. Ta kuma duk abu ɗaya ne. To da wada'a ya ajiye da ya dasa duka kusa abu ɗaya, ma ko bambanci kaɗan. Ƙalu suka ce ya Rasulallah, lima fa'alta hadha, saboda mai ka aikata haka? Ƙala ya ce la'allahu haƙiƙa yukhaffafu anhu, ma za a yaye musu malam yayi basa, muddin wannan abun bai bushe ba, ko kuma sai abun din ya bushe yadda suka fasarta. Qala Ibn Musanna ya ce wa haddathana Waki'un, Waki'u ya ba mu labari. Shi ko Waki'u shine da almajirin Abu Hurairah sananne. Qala ya ce haddathana al-Amash qala ya ce samitu, na ji Mujahidan mislahu, kwatankwacin wannan din. Yanzu a babin ruwaya na hadisi akwai mislahu wa nahwahu. Idan ce maka hadisi mislahu, ba bambanci da abun da ka karanta. Idan ka ji a ce maka nahwahu, irin wannan, amma akwai bambancin lafazi ko wani abu. To shi fa babin musamman aka kawo fa don ka gane me ake nufi da mislahu, me ake nufi da nahwahu, don karkace duk abu ɗaya ne. Mislahu kwatankwacin sa, nahu kwatankwacin sa, akwai bambancin su kaɗan. Babu tarkin Nabi sallallahu alaihi wasallam wan nasu al-arabiyya hatta faraga min bawli fil masjid. Babu da ke magana sallama ya bari da mutanensa da sahabbansa, ya bar wani mutumin kauye, wani balarabe, ya fara fitsari a masallacinsa sai da ya gama a masallacinsa. Wato an ce wani bakon balarabe ne aka ya zo ya shiga masallaci, kawai sai ya kama fitsari. A wata ruwaya fi da'ifatil masjidi, a wani gefen masallaci. Wasu kace a cikin masallacin ne amma gefe yayi, duka dai yayi kam. Da ya zo kawai sai ya cire jelarsa ya kama fitsari. A wata ruwaya fajazarahu nasu, mutane suka tsawata masa. Duka ya zo daban-daban. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا همام قال أخبرنا إسحاق An Anas ibn Malik anna Nabiy sallama ra'a Arabiyan sallama, ya ga wani mutumin kauye na Larabawa, yabulu, yana fitsari, fi a cikin masallaci. Faqala, san sadaka ce da'uhu, ku bar shi. A wata ruwaya kamar yadda muka faɗa, fazajarahu nas, mun suka tsawata masa. Hatta idza faraga, sai musallama sai wannan sai da ya gama da abin ya kira a kawo ruwa. Fasabbahu alai, sai ya zuba ruwa akai, ya zuba ruwa akan wannan fitsarin. To a wata ruwaya ma ya ce hariku alaihi zanubin min ma'in, ku kawo wasaki na ruwa ku zo ku zuba a kansa. To don haka shi da ruwayan ɗin ya zo daban-daban shi ɗin ma. Babu sabbil ma'i alal bauli fil masjid, babin zuba ruwa alal bauli akan bawali cikin masallaci. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة ابن مسعود أن أبا هريرة قال يجي قام أعرابي wani balarabe ya tashi fabala fil masjid, ya fitsari a cikin masallaci. Fatanawalahu nasu, mutane kawai ko ya tashi yana sa'in sa da shi. Fatanawala, asali nawala in ka gane kaga miƙa abu ne ko? To nan kuma fa sa'in sa ne. Sa'in sa ake nufi a nan. Sai suna sa'in sa da shi. Haya haya hayaniya kenan. Faqala wa sallallahu alaihi wasallam cewa da'uhu, ku bar shi. Kaga nan kenan ana sa'in sa din kenan. Wa hariqu ala bauli sajlan min ma'i, masalan ce ku zuba ala bauli akan bawalinsa sajlan wasaki min ma'in na ruwa. Sajlu shi ma guga ne wanda ake yin sa da wannan abu da mutanenmu na daji Fulani nan suna yi, ƙwarya ko sai a sa masa igiya, to shine sajlu. Idan ka ce zanuban, shi kuma guga ne wanda ake yin sa da fata ko da danko, to shine kenan. Au zanuban ko kuma guga min ma'in ruwa, da wasaki da guga kusan duk kusan su abu da duk abun ɗiban ruwa ne. Sai masala fa inna ma bu'istum muyassirina, lalle ku an aiko ku masu sawaƙewa ne, ku daina mai faɗa. Walam tub'asu, ba aiko ku ba mu'assirina, wato ku masu tsanantawa Musa mutane ne. A wata ruwaya ya ce bashiru wala tunaffiru, kuna mutane farin ciki, kar ku kori mutane. Sai ce wasiru wala tu'assiru, ku sauye sannan kuma kada ku tsanantawa mutane. Akwai wata ruwaya ma ya ce Allah ka gafarta mai ni da kai ni da annabi. Manzo ce masa babu, ai ramar Allah tana da faɗi, saboda annabi ya hana ya ji daɗi kenan. Zaka wani shi ke nuna mana idan kaga mutum yayi wani abu ba daidai ba, to kar ka tashi ci a kansa, ka masa nasiha. Idan ya kama ku biyu ne, ka masa nasiha na infiradiyya. Idan na cikin jama'a ne abun ya faru kuma sai kai kamar nasiha a cikin jama'a. Amma da son samu abu na nasiha ne, ka same shi shi gefe sai ka masa, in ba na cikin jama'a ba. Amma kar ka ɗauko abun da aka yi ko biyu ka zo ka baza a cikin jama'a. Ina fata ana fahimta. Don wani lokaci Allah yana son rufa bawa asiri. In ka rufa masa kamar Allah zai rufa maka asiri. Amma duk mai bibiyan mutum sai ka tona mutum asiri. Ruwaya ta zo kai ko kai kada ɗaki ka sai an tona maka asiri. Akwai wani ya zo ya taɓa zuwa wajen Umar, ya zo ya ce ya yi zina. Wa ya ganka? Ya ce babu. Ya ce to ka je ka tuba. Ka je ka duba, kar kowa ya sani, ka je ka tuba. Ina fata ana fahimta. To ka gani, to kaga wannan yayi mai kaga ya rufa masa asiri. To haka ake buƙata. Amma wanda ga ya ga abu, shikenan sai ka zo wucewa sai ya fara nuna kun ga wannan shege da ka gani. To kaga irin wannan yadda kai ma sai amma. To haka Allah ya sa a dace. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يحيى بن سعيد قال سمعت أنس بن مالك النبي بهذا da wannan, ma'ana da wannan ruwan shi ma kai ji shi. Sai babun yahriqul ma'a alal bawli, ana iya zuba fitsari akan ruwa. حدثنا خالد قال حدثنا سليمان عن يحيى بن سعيد قال سمعت أنس بن مالك قال جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد. Kaga duka ruwayoyin gaba ɗaya kaf ya kawo su. Kaga hadisi ɗaya ne fa, amma ku duba yadda ake jujjuya shi, saboda abu ya ƙara fitowa boro-boro.
Yace ya zo ya yi fitsari a cikin masallaci amma a gefen masallaci. Fajazar mu, sai mutane suka yi ta tsawatar masa. To kaga yanzu idan ka hada fatanawalahu nasu da fajazarahu nasu, yanzu jazara shi zai fasarta maka ba ta tanawala din. Ai mika magana ne ko ba mikawa ba ne? Ni na yi, kai kayi, kaga mikawa ne kenan ko? To a juju sai ka ce kawai an yi sa'insa. Ina fata ana fahimta ko? An yi sa'insa za ka ce. Amma ka ce ana miƙo shi, to ta ina za a miƙo shi? Kaga ba fasarar ba zai fita ba. To da haka irin wa'annan idan baka samu hadisin da ya fasarta shi ba, to sai ka koma a asali miƙawa ne, to sai ka fasarta shi akan usul nasa ne. Mutane sai suka tsawata masa. Fanahu na sallama ya hana su. Falamma qada baulahu, sanda ya gama fitsarinsa. Amma wasu akwai typing error, ana sa falamma qasa baulahu, akwai inda ake sakawa haka. To wannan error typing ne. Wasu suka ce falamma qasa, a sanda yayi nisa da bawalinsa, amma abin da falamma qada din shi yafi baulahu bawalinsa. Amara ansar sai umurni bi dhanubin, wato da guga ko wasaki min ma'in a cike da ruwa, fawrik alai, sai aka zuba ruwa akai. Wani ko yana nuna mana idan ruwa ya fi najasa yawa babu laifi. Misali yanzu in ka zo fitsari ne, sai digon bawali ɗaya ya diga akan gungumi, ya za ka yi? Haka da yawan mu za su bar shi, ba za a yi amfani da shi ba. Amma abin da za a ake dubawa, wannan ruwan ya fi ƙarfin fitsarin, ba za a ji abun ba, ba abun da zai hana alwala da wannan ruwan. Shi yasa da aka can zaka je fitsari, wai ka aje gangami a can, ka je can, wai shaidan zai iya ɗaukowa ya sa a ciki. Shaidan ya ga da ban ɗaki gaba da sai ya sa a cikin randan. Ai wannan kan magana ne, ka aje inda zaka abun nan ne. To don haka wannan shine a taƙaice dai ruwa ya zo, in dai ruwa ya zama to kullata ne zubo biyu ne bai ɗaukar najasa. In dai ɗigon fitsari ɗaya ne ya ɗiga ruwa, ruwan kuma gungumi ɗaya, wallahi kar ma ka ji shakka kai alwala da shi, alwalanka ta inganta. Babin bauli sibiyan, babi da ke magana akan bawalin yara, yara ƙanana ko yaro ƙarami. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت ليت تشي أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي أن سلم da yaro ƙarami, aka zo masa da yaro ƙarami, fa bala ala thawbi, yaron sai fitsari bawali akan tufafinsa. Fada sai ya kira bima'in, aka kawo masa da ruwa, fa adba'ahu iyyahu, sai ya bi da ruwan kawai. Ma'ana idan fitsarin yaro ƙarami ne ana bi da ruwa, amma in fitsarin yarinya ne sai an wanke, in yarinya karama ce. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب. Yanzu ka kun gane Ibn Yusuf da Malik ko ba kuna gani ba? Kawunsa ne, ya daɗe kuma ya karatu a wajensa. To an ce ya kusa shekara kusan 14 yana manne da shi. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أم قيس بنت ميسان أنها cewa ita أتت بابن لها صغير, ta zo da ɗanta ƙarami, lam yakul da bai fara cin abinci ba. Hadisin nan shi ma zai ƙara fito mana na sama. Bai fara cin abinci ba, ya zo da shi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa ajalasa Rasulullahi sallallahu, sai ya zauna da wannan yaron fi hijri, a cinyansa. Fa bala, sai yaron nan yayi bawali, yayi fitsari ala thawbi, akan tufafinsa. Fa da ya gida bi ma'in, da ruwa. Fa nadahu, sai ya fashi bai wanke shi ba. Ma'ana idan yaro bai fara ci abinci ba. Amma in yaro ya fara cin abinci, to shi ma dole sai an wanke. Ina so ku fahimta haka. Dan ya fara cin abinci, to fitsarin shi ma zai riƙa. Amma in yarinya karama ce ita, ko da bai fara cin abinci ba ana wankewa. Amma suka ce a ita ma sai ta fara cin abincin ba. Amma abin da ya fi ƙarfi dai ba sai ta fara cin abinci ba. Babin bauli ka'iman wa ka'idan, babin da ke magana akan yin fitsari ka'idan, a tsaye ko kuma a zaune. E, nan ma akwai yadda wasu suke magana akan yanayin al'adan mutane. E, babu laifi ka yi fitsarinka a tsaye, amma al'adan Hausa akwai matsala. Lokaci ya yi? Saura minti 5? To.
Yin fitsari a tsaye ko kuma a zaune. To haddathana Adamu ibn Abi Iyas qala haddathana Shu'bah ibn Hajjaj an al-Amash an Abi Wa'il an Huzaifah ibn Yamani qala ata Nabi sallama subata qawman sallama ya je wato wajen kwazazzabin mutane ko wajen bola ko kai daktar na mutane. Fabala, sai yayi bawali, qa'iman, a tsaye. Kwanan ne wasu suke ta rigima. Akwai wani abun da mutane ya kamata a gane. In dai wannan abu ya fito a bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuwa sahabbai suka ce maka sun gani yadda yayi, duk yadda kake baka kai sahabban nan ba son Annabi ba fa. Ko ka kai? Duk yadda kake so annabin nan, wallahi duk da kariyanka baka kai ka abun nan ba. Irin abun da sahabban nan suka yi, idan abu kai an kace maka zaka yanzu, wallahi ba za ka yi shi ba. Ka duba irin kariya, ka duba musamman irin su Abu Katadan nan. Kibiya aka jefo ya zo haka, kibiyan ta shiga idonsa. Amma duka haka ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce gashi a nan ya Rasulullah. Annabi ce tun kana so ka bar idon ka tafi aljanna, ko kai roƙi Allah ya dawo, ya ce to ina son duka guda biyu. Annabi yana taba idon, idon kaman kibiya bai shiga cikin idon ba. Ina fata ana fahimta. Yanzu a nan har kawai aka yi, har aka yi matsalan boko aka riga ana aske gemu. Ko ƙarya ne? Eh? Ko ba yi ba? Har kawai aka yi fa. Kai ga ai haka za a barka, ba za a jarrabe ka ba. Ana askewa, ana sauke wando saboda kar a ce su yan Boko Haram ne. Ina fata na fahimta. Ai malam mai gaskiya abu ɗaya ne kawai ai. To sahabi na gaya maka, in dai lokacin sahabbai ne, ina ga da ana ƙara mada sai sun ƙara gemun su, inda akwai da za a ƙara shi. Amma za ka ga yanzu duk wani fitina na addini in ya faro kaɗan ƙar, za ka fita ka gani ya jilwaye. Shi tsakanin da yanzu an tashi har duk alaman addini ka cire a jikinka. To ina amfani ka a musulunci? Tambaya nake fa. Akwai? Hubaibu yana tsare fa, Hubaibu yana tsare, ana gana masa azaba. Manjagara za a sa wuta fa a sa masa a baya, sai ya kusan warkewa a sake sakawa. Aka tambaye shi, yanzu kana nan ya da za ka so a ce maka Annabi ya ce subhanallah, sai ya tofa musu yawo. Ya ce shi inda yake yanzu da zai ji kaya ta soki manzon Allah, kayan nan zai fi zafi akan zafin wutan. Ka duba fa, ya ce kayan nan da zai fi zafin kayan da ta soki manzon Allah fa akan wutan da aka sa masa. Ka gani duka irin wannan ya faru. Akwai wasu abubuwan da ya kamata mutum ka duba. Inda ce maka wannan abun daga bakin Annabi ya fito, sannan an bincika sa magana babu ƙarya, to duk sonka da kake so ka ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani abu da abun da ya faɗa ko da yayi da kansa, wannan ba gwaninta ba ne. Ina kun taɓa ga ana sa akan wannan hadisi? Eh? To, akwai iri wannan hadisai da dama. In ka same su, in ba za ka ce wallahi alam kai ka wuce, amma in ka ce za ka ƙaryata, wallahi ƙarshe za ka iya kafircewa. Yadda ka gani ka bar shi kawai ka wuce. Ina fata ana fahimta. Misali kamar kwanakin hadisai da yake magana akan iyayen annabin nan, shi daɗin kai ka wuce, kar ma ka yi fasaransa ka wuce shi, don abin da zai kawo rigima, ko ba ka ba ne? To idan akwai irin wasu abubuwa da dama in ka same su ka wuce kawai, kar kuma ka nemi ko za ka yi wani ko wata rigima a kansa. Ina fata ana fahimta. To haka Allah ya samu dace. To wasu abubuwa idan ka same su, in ba za ka iya haƙuri ba, to fa akwai matsala a kansa. To man sallama da ya je suka ce sai ya yi biya buƙatar sa kayan yana tsaye. Summa da sannan ya kira bima'in da ruwa, ya ce fajitu, sai na zo masa bima'in da ruwa, sai ya yi alwala a kansa. Ina fata ana fahimta. To haka yadda ka samu aka rubuta, kai ma haka za ka karanta shi sai ka wuce. Amma cewa bai yi ba ko cewa ƙarya, idan ka duba sanadin hadisin din za ka fara duba. Huzaifa ibn Yamanin nan sahibu sirri manzon Allah ne. Shi ne manzon Allah ya gaya masa munafukai 36 a garin Madina ‘yan wuta ne. Sannan kuma shi ya faɗi wannan, suna tare, shi ya faɗi wannan magana. Kaga har wannan manzon Allah zai kira shi, shine ya gaya masa magana, shine zai masa ƙarya? Ina fata na fahimta. To in abun bai zo ka ce abun nan ba, wasu suka ce to wannan yana nuna maka hadisin ya zo akan ƙa'ida idan ka je gurin da akwai najasa ne, akan ka zauna ka ɓata kayanka, to gara ka tsaya ya fi maka akan ka zauna. Idan ka gunda ka je na zama ne nan kuma sai ka zauna. To Allah ya samu dace. Babul bauli inda sahibihi Wa tasatturi bil haid, babin yin bawali inda sahibihi, wato wajen abokinsa, sannan da yin sutura da shinge, ka samu abu da zai kare ka. To ba damuwa, bari mu tsaya a wannan babin, so sati mai zuwa sai mu tashi a kansa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.